Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin cafko waɗanda suka kashe mutane 115 a jihar Filato. An rantsar da Aiyedatiwa a matsayin cikakken gwamnan jihar Ondo. Daga ƙetare, wani jirgin ruwa mai binciken teku na farko a ƙasar Sin ya gwada yin aiki cikin nasara. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 15 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Disambar 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Aisha Abdulmumin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaro su yi duk mai yiwuwa su cafko maharan da suka kashe mutane sama da 115 a jihar Plateau. A ranar jajiberin Kirsimeti ne 'yan bindiga suka kai farmaki a wasu yankuna sama da 15 a ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi, suka kashe sama da mutum 115. Maharan na ranar Lahadi sun ƙone gidaje aƙalla 200, suka sace kayan abinci, suka lalata dukiya mai tarin yawa. Kawo yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin hare-haren. Tinubu ya yi tir da harin, sannan ya umarci hukumomin tsaro da su gaggauta shiga yankin su kuma kamo waɗanda suka yi ɗanyen aikin, in ji sanarwar da kakakinsa Ajuri Ngelale ya fitar. Sanarwar ta ce shugaban ya ba da umarnin tura kayan agaji yankin domin ragewa al'ummar raɗaɗin halin da suke ciki. Shugaba Tinubu ya jajanta wa gwamnati da al'ummar Plateau tare da yabawa 'yan Najeriya tare da bawa 'yan Najeriya tabbacin cewa waɗanda suka yi wannan aika-aika ba za su tsira ba. An rantsar da gwamnan Ondo na riƙo Lucky Aiyedatiwa a matsayin cikakken gwamnan jihar, sa'o'i bayan mutuwar Rotimi Akeredolu sanadin cutar kansa a ƙasar Jamus. Alƙalin alƙalan jihar, mai shari'a Olusegun Odusola ne ya rantsar da shi a ofishin gwamnan Ondo cikin birnin Akure. Mataimakin gwamnan ya karɓi ragamar mulkin jihar a matakin riƙo bayan gwamna Rotimi Akeredolu ya aika wasiƙa ga majalisar dokokin jihar don sanar da ita game da ƙudurinsa na tafiya jinya da kuma miƙa ragamar mulkin jihar ga Lucky Aiyedatiwa. Tun farko an yi ta dambarwa a fagen siyasar jihar lokacin da majalisar dokokin Ondo ta fara yunƙurin tsige Lucky Aiyedatiwa daga kan kujerar mataimakin gwamna. Sakataren gwamnan jihar da kwamishinonin Ondo da shugaban jam'iyyar APC da alƙalan jihar na cikin manyan jami'an da suka halarci taron rantsuwar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Wani jirgin ruwa irinsa na farko mai binciken teku da ƙasar Sin ta ƙera da kanta, wato jirgin ruwa samfurin Dream, Ya gama gwajin aiki na farko a yankin tekun bakin kogin Zhejiang na ƙasar Sin. Bisa sakamakon da aka samu daga gwajin, tsarin aikin jirgin ya dace da ma'aunin duniya. Jirgin ruwan Dream ya yi tafiya a teku har ta kilomita 500, kana ya samu nasarar gwajin muhimman ayyuka 19 da gama aikin haƙar abubuwa a cikin teku bisa ƙa'idojin ƙasa da ƙasa masu nasaba. Banda ayyukan gwajin tsarin jirgin ruwan, an kuma yi gwajin jirgin a fannin sabawa yanayin teku. Jirgin ruwan Dream mai binciken teku na ƙasar Sin ba shi da nauyi sosai, kana yana iya aiwatar da ayyuka iri daban-daban. Yana iya tsayawa a yawancin tashoshin jiragen ruwan teku na ƙasa da ƙasa. Kana yawan kuɗin da aka kashe wajen gina jirgin da aiwatar da aikin jirgin ya ragu da kashi 40% idan aka kwatanta shi da sauran jirgin ruwan bincike na duniya. Ga rahoton hasashen masana yanayi tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Hasashen masana yanayin ya bayyana cewa Kano gobe da yardar Allah za a kasance da yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 30. Kaduna garin gwamna makamancin yanayin za a samu a bisa ma'aunin Celsius 33. Katsinan Dikko iska za a samu mai sanyi da safiya a bisa ma'aunin Celsius 31. Idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, jihar Legas za ta kasance da yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 33. Daga ƙarshe, babban birnin tarayya Abuja za a kasance da yanayi na sanyi da kuma hasken rana a bisa ma'aunin Celsius 32. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida ɗan mutan Sharaɗa da wannan rahoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin cafko waɗanda suka kashe mutane 115 a jihar Plateau. An rantsar da Aiyedatiwa a matsayin cikakken gwamnan jihar Ondo. Daga ƙetare kun ji cewa wani jirgin ruwa mai binciken teku na farko a ƙasar Sin ya gwada yin aiki cikin nasara. Karin maganar mu a yau cewa yake sai dai kallo bebiya ta auri makaɗi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.